نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 29 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ga watan tara, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan dai har yau muna nan a cikin abwabu salatu ar rasulillah. Yau za mu tashi babi na 145, babu ma ja'a fi karahiyati ma yusalla ilaihi wa fihi. Ai ma'ana babi ne, haza babun, wannan babi ne zikir la hadisi dalli, zai kawo ma hadisin da yake nusatar da mu ala karahiyatil makani, akan haramcin gurin da allazi yusalla ilaihi, ake yin sallah ana mai fesin ɗinsa, ana kallonsa, ana mai sallah, kana mai sallah zuwa gare shi. Ko kuma an gane, wa huwa maqabara, shine makabarta. Wa yusalla fihi, a babi ne da zai kawo ma guraren da kuma an hana yin sallah fihi, a cikinsa. An gane ko? Bamban, akwai inda fihi ne, akwai inda ilaihi ne. Nan da ya ce babu ma ja'a fi karahiyati ma yusalla ilaihi, haramcin abin da za ka yi fesin ɗin makabarta. Ka je ka kabarruka ne kana sallah, ai kaga da fesin ɗin kabarin za ka yi, shine ma'ana ilaihi. Dan yanzu ka je kawo kan kabari kana sallah ne, ai kaga sai dai a ce kabarin yana gabanka ko makabartar tana gabanka, kana mai fesin ɗinta, to an hana. Fihi kuwa shine ka shiga cikin wajen ka ce za ka yi sallah, kamar yanzu ka shiga cikin banɗaki, bathroom, inda ake wanka, kaga ai fihi nan ko? An gane, shine ma'ana nan Imamu Tirmidhi da ya ce mana ma yusalla ilaihi wa kuma fihi, kaga ya dunkule ma karatun. Ai ma'ana hadisi ne zai kawo ma gurare, shine zikirul amakini, guraren da aka haramta kallon su, ko ka ce kai fesin ɗinsu kana sallah, ko kuma ka shiga cikin wajen ka ce za ka yi sallah. Sai dai hadisin da'ifi ne, ina fata an gane, jiddan makuwa. Malam yake cewa ai ala karahiyatul makan allazi yusalla ilaihi, inda za a yi sallah ana mai fesin ɗinsa, huwal maqabara, shine makabarta. Wa yusalla fihi kuwa shine baqiyatul mawadi, shauran guraren da za a juro su kuma wannan an haramta yin sallah a cikin wajen. A cikin wajen dan makabarta kaga ba za ka shiga ciki ba ka hau kan kabarka kana sallah, sai dai a ce kabarurrukan kasa a gaba, makabartar kasa a gaba kana sallah. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا المقرع قال حدثنا يحيى بن أيوب عن زيد بن جبيرة. شي ذاك جاء ولاي ضعيف جدا ne, kusan mataruki ne ma. Tun da ya zama mataruki, da hadisin da kaji an ce da'ifun jiddan, to fihi rawin matarukun, a cikinsa akwai rawi mataruki. Shi kuma rawi mataruki shine wanda ake tuhumarsa da yana ƙarya, ba wai yana wa annabi ƙarya ba. In dai kana wa al'umma ƙarya, to hadisin ka ya tashi daga aiki. In ko kana wa annabi ƙarya, sai ka ji an ce hadisin sa mawdu'un. Dan Allah ana ganewa, shine mawdu'i wanda yake wa annabi ƙarya. Amma duk hadisin da ka ji an ce matruk, fi rawin matrukun, to shine wanda ake ba hukunci da da'ifun jiddan. Ba a ce ma da'ifun kawai. In ka ji an ce da'ifi, hadisi zai iya dagawa, amma duk hadisin da aka ce da'ifun jiddan baya dagawa, kusan ina dab da me, yana dab da mawdu'i. Kuna ganewa? Da shi da mawdu'i kusan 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 ɗaya suke. To me dalili? Zaid bin Jabirata da'afuhu, mafi yawan malamai gaba ɗaya sun da'afa shi min qibali hifdhihi, an gane, sun ce ba shi da kiyaye karatu, an gane, saboda haka da'ifun jiddan ne, shi zaka jawo layi, shine sababin da hadisin bai inganta ba. An Dawud bin al-Husaini an Nafi'in an Ibn Umar, daga Ibn Umar ya ce anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama na ya hani, kaga shine ya zama karahiya, ya zama haramun, an yi salla, ayi sallah fi sab'ati mawadina, a gurare guda bakwai. Mawadina, abin da sa aka yi mafataha saboda baya ɗaukar kisra irin wannan. Dan ka ce fi sab'ati, me yasa kai wa sab'ati kisra?
To me ya hana mawaɗina ya makisra? Sai a ce fi sab'ati mawaɗini. Ba shine ka'ida ba, tunda siffa ne, siffa ce ta ainihin sab'ati. Duk inda aka samu harafin jarra, idan suna biyo bayan sa ai jarra ake mar. To me yasa aka ce fi sab'ati mawaɗina? Ka ringa kiyayewa, saboda mawaɗina ba zai ɗauki sarraf ba ne, saboda yana daga cikin me? Yana daga cikin almamanu min as-sarfi. An gane, wanda guda 28 ne. An gane, jam'u takasiri ne, guda 28 ne, duk ba sa ɗaukar tanwini, ba sa ɗaukar kisra, ba sa ɗaukar tanwini. Sai shine mawaɗina ma ja ala wazan mafa'ila, kamar ka ce masajida, masabiha, gashi nan mahariba, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba, gashi nan ba ce min maharibi ba. Wata masila ba ce min tamasili ba. An gane? Eh, amma kuma wajafanin sai ya ɗauka, ko kudurin ma sai ya ɗauka, ko ba haka ba ne ko? To saboda wancan duk sunan da ya zo ala wazanin mafa'ila baya ɗaukar ainihin wato kisra, baya ɗaukar tanwini, ana ce mar al-mamanu min as-sarfi. Yana da kyau ka karanta su. A gurare guda bakwai annabi ya hana yin sallah fil mazabalati, mai ainihin wato juji. Mazabala daga azibli ne, inda ake wato shara, juji. Yanzu mutum ya je kan juji, ka ga nan fihi yana ɗaukar ma'anar fihi. Ka je wurin ka ce za ka shimfiɗa koda dadduma da wani abu, ka ce za ka yi sallah, aga ba ku fita daga ƙazanta. Wala majazarati, da mayanka, an hana yin sallah a mayanka, shi ma saboda akwai najasa, akwai jini da shauransu. Wala maqabarati, da makabarta. To shi kuma makabarta kaga ai shi sa aka ce ilaihi ita kuma, saboda da wahala ya kaje ka dora daddumaka akan kabarraka, sai dai ka zauna ka dora daddumaka kana mai kallon kabarrakan, to an hana, shi ma haramun ne. Wa qari'ati tariqi, da tsakiyar hanya, kaga shi ma mutane za su ringa zuwa su giggibta ma sallah ne, don wani zai takura ka takura wa mutane. Wa fil hammami, haka na inda ake wanka, shi muke ce mabazurum din, ba ana nufin ban ɗakin da ake zubar da gayali ba, dan a ka'idar larabcin an ce alhammami, to shine mu muke ce mabazurum, inda ake shiga a wanka. Ya akan ware, za ga shi ba a gayadi, an gane ko? Kuma za ka same shi wankan ke fasma, duk wanke wasu, duk tsaftarsa, makaruhi ne a shiga yin sallah a wajen. Ana gane, don za a gan shi fesma, ka shiga ciki ka shimfiɗa da duhumarka ka ce za ka yi sallah, ko ka ce za saboda ai na wanke shi kakal kakal, an gane, an hana, duk da hadisin bai inganta ba. Wa fi ma'atin li'ibli, haka na an hana yin sallah a gurin da raƙuma suke zama, to shi wannan ya inganta, akwai hadisin da ya inganta shi. Saboda haka a cikin nan guraren ma'atin li'ibli ya inganta, al-maqbara ma ya inganta, wato sai ka ware guda biyar din kenan, ba bakwai aka ce ba, guda biyar din sai ka ce wannan babu inganci, dan babu wani hadisi da ya tabbatar da ingancin su, an gane. Amma guda biyun nan shine fi ma'atin al-ibli da kuma maqabara, haramci ya inganta. Dan Allah ana ga kamar yadda za mu karanta hadisin nan gaba, ya a nan haramun ne, haramun ne ayi sallah a gurin da raƙuma suke kwanciya, shine ma'atin al-ibli, haramun ne. Me dalili? Ba mu sani ba, ba ce kuma kai ta bin diddigi ba, ka san dalili. Wa fauka, da kuma makabara, makabara ma akwai, an gane ko? Eh, shi ma hadisin ya tabbata. Shauran malam har yanzu ba mu sami inganci ba, kamar yadda Malam Muhammad al-Isubi shi ma ya faɗa, ya ce har yanzu ba mu ga ingancin su, wasu su wannan ba su inganta ba, amma wannan sai ka cire su. Yace wa fauka zahri baitillahi, da saman ɗakin Allah mai alfarma. Ɗakin Allah mai alfarma kallon sa ake ayi sallah, sai kawo kan rufin, ai kun gane kan rufin, to in kawo kan rufin ina ka kalla? Shi suka ce shine sirri, an gane. In kawo kan rufin kaga ya kana sallah ne, ina kake fesin? Kai da aka ce ka kalle ta kana mai fesin ɗinta, to sai ka hau kan samanta. To shi ma dai tunda bai inganta ba, malamai sun yi maganganu akan wannan. Bari mu ƙara karanta shari'in hadisin. Malai ya ce an Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar, anna rasulullahi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama na haya ya hani an yusalla, ay salla fi sab'ati mawaqina, a gurare guda bakwai, ay fi sab'ati amakina, a gurare guda bakwai. Sai ya ce fil mazbalati, ajuji, wala majazarati, da mayanka, wala maqabarati, da maqabarata. Fihi al maqabaratu musallasatul ba'i ko musalla wata. Ana gane karatun da kyau. Wa qari'at ad-dariqi, da tsakiyar hanya, ay ad-dariqu allazi yaqra'uha an-nasu bi arjulihim, ana ce mata qari'a, hanyar da mutane suke tattakawa, daga qara'a ne, shine tattakawa. Wa yamurruna alaiha, wa qila ana nufin wasaduha aw alaha, kaje tsakiyar hanya kace zaka yi ainihin wato sallah. Wa fil hammami, haka na a hammam, to shi ma shi wannan shi ma ya tabbata.
Shi ma yana daga cikin wanda ya tabbata din. Ma ja babu ma ja an al-ardh kullaha masjidun illa al maqbarata wal hammami, shi ma wannan ya inganta. Hadda hammam bazurum shi ma haramun ne yin sallah a wannan gurin. Kaga sai ka cire me, sai ka cire waje uku kenan. Dan Allah ana ganewa, ka cire ainihin makabarta, ka cire hammamu, ka cire kuma ina ma'atin ibli. An gane wannan guraren haramun ne. Shauran kuwa ba mu samu hadisin da suka yi supporting din haramcin wannan abun ba. Ana ya ce wa fi ma'adin ibli, haka na a gurin zaman raƙuma, an gane shine garken raƙuma, wa fawqa zahar baitullahi alharami, da saman ɗakin Allah mai alfarma, ya'ani al-ka'abatu, ka'aba ake nufi. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, jami'u afa Allahu ya ce qad nazama ba'dhum hadhihi saba, an samu wani malami ya waƙe mana waɗannan gurare guda bakwai. Bi qawlihi nahar rasulu ahmadun khairul bashar anis salati fi baqa'in tu'tabar ma'atid al-ibli thumma al-maqbara mazbalatun tariquhum wal majzara wa fawqa baitillahi wal hammami, sai ce walhamdulillahi ala tamami. Yace ni kuma fa qultu muzayyalan alayhi, na ga muku mawaki ne sosai malamin nan, duk sanda ya so waƙa Allah yana hore mar. Gashi malamin hadisi, malamin fiqh, malamin usulu, kuma mawaki. Yanzu zai waƙe ma ainihin ilimi a waƙe. Sai ya ce ni kuma sai na ƙare mata zayili, sai na ce qultu wa zal hadisi la yasihu, kaji ba wannan hadisi bai inganta ba tunda malamin hadisi ne, li'anna man rawahu fihi jarhu, domin wanda ya roto shi an majarhu, an ce mataruki ne, ba shine Zaid bin Jabirata ba, an majarhu. Sai dai wa ba'dha qad saha fihi ma warad, ko kuwa sai dai a cikin wasu daga ciki wasu sun inganta hanin ma'adinun maqabaratun fa hafaz fatafit. Sai ya ce a ciki akwai me ma'adinun, a ciki akwai me maqabara, tunda bai kawo ainihin wato alhammamu ba a cikin nan ai, dan Allah ana ganewa. Ya ce to a ciki akwai ma'adinun maqabaratun, akwai ma'adinun guraren da raƙuma suke zama, makabaratun makabarta haramun ne su waɗannan an toge wannan hadisin sa ya inganta. Ka gani da saboda kaga malamin hadisi ne da ya tashi sai ya tazayili, ma'anar tazayili Allah ya hore mar yanzu yanzu nan duk mas'ala ta ilimi zai wake ma ita. In Allah ya dago ba zan fito muku da wannan alfawaidis samiyya din, an gane ko fi me fi ainihin fi nazmi qawaida wa dawabida ilmiya, yana da kyan gaske. Zan ɗauko muku wato duk wasu ilimai, duk wasu ka'idodi, duk wani abu mai fa'ida malamin sai dai ƙoƙarin waƙe mana shi a waƙe a cikin littafin, yana da kyau. In Allah da gobe zan ɗauko muku shi, ko iya zuwa kuma ku yi photocopy sa. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا سويد بن عبد العزيز عن زيد بن جبيرة، شيني ديكو عن زيد بن جبيرة يا قال كوما وتروايتي عن داود بن حسين عن نافع عن ابن عمر دغ ابن عمر عن رسول الله دغ النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه da ma'anar hadisin da muka faɗa a baya cewa na ha rasulullahi an yusalla fi sab'ati mawadina, shine nahawahu irin hadisin baya dai da muka karanta. Hadisi Ibn Umar ɗin nan, hadisin nan na Ibn Umar haza malai ya ce da'ifun jiddan. Kun ji ko? In muka ce ma da'ifun kawai to raunin sa bai kai da'ifun jiddan ba, ka ringa kiyayewa. In aka ce ma mawdu'un shine ƙarshen rauni wanda maƙaryaci ne wanda yake wa annabi ƙarya ya rawaito, shine ƙarshe. Sai yasa a cikin ainihin abubuwan da ake raddin hadisi guda 10 ne, to an jero su a jere. Ka karanta Nukhba, Nukhba tana da kyau ita ma wata ran mu samu mu yi ta, kuma ɗaliban hadisi su haddace ta. An gane daddin malaman hadisi na ga suna kawai in na yi bayani kawai mu cewa za mu zo a sababin da ake raddin hadisi guda 10 ne. Na farko za ka ji an ce alkazbu ala rasulillah, yi wa annabi ƙarya, to shine sai a ce hadisin nan mawdu'i ne. Na biyu sai ka ji an ce ma almuttahamu bil kadhibi, kawai ka rinƙa jama'a ƙarya ma kawai ka same ka kai shuhura a cikin al'umma kana ƙarya, in ya faɗa hadisin ba a karɓa, shine sai a ce madhaifun jiddan. Dan Allah ana ganewa, shine sai ka ji an ce tarakuhu, limaza tarakuhu? Li'annahu yakzubu ala nasi, saboda yana wa mutane ƙarya. To hadisin sa darajar sa dhaifun jiddan, shi ma baya dagawa. To shine a nan Zaid bin Jabirata kenan. Sai ya ce li'anna fi sanadihi ko, saboda a sanadin sa Zaid bin Jabirata akwai Zaid dan Jabira, wa huwa matarukun kama fi taqribi, kama kuma yana da kyau ka sai taqribi. Akwai tahzibut taqrib din, akwai tahzibi, akwai taqribi, akwai tahzibut taqrib din da ƙara taƙaita shi. An gane dukkan masu rawaito hadisi da aka dogara da rawaito hadisin sa a cikin kutubus sitta ɗin nan, Ba su muke ta karantawa ba? To Ibn Hajar ya tattare mana su, ya hukunta su, inda karanta ki zai taimaka ma kai a karan kanka yanzu zaka iya ganewa ma ba shine sinadarin da zaka tace hadisi ka ce ya inganta ko bai ka inganta ba, ta wannan littafin ne. Ina fata an gane ko. To kuma bawan Allah nan Muhammadu al-Isubi yayi, shi kuma yayi Qurratul Aini, an gane, fi tarajumi, an gane, as-sahihaini, rijal as-sahihaini, wanda har shauran rijal din ma ya kawo a ciki. 02 ne, ɗirka ɗirka. Shi ma ina da shi, na yi ainihin wato printing ɗinsa, yana da kyan gaske. Duk ya a taƙaice za a yi ma ne, kamar yadda ya ce da a takarda yake ɗan rubutawa, sai ya ga takarda za ta faɗi, za ta iya faɗuwa ko, sai ya ce to kai ma bari ma in tattare sun yi littafi don nema in haddace. Dan wannan rijali ɗin, duk malaman nan yanzu, babban malamin nan Muhammadu Isubi, kaga Albani, duk rijalin hadisi sun haddace su a kwakwalwarsu. Malam, ƙwaƙwalwa ce Allah ya ta daban. Malam, daban Allah yake yin sa daban dan sa kare mana addinin Allah. Da ka cewa ne sai su ce ma saduqun ko matarukun, shikenan kawai sun gama. Da ka cewa ne sai su ce ma wannan siqatun siqatun ko sabatun sabatun, shikenan. Dole ne haka Allah ya halice su, suka haddace dan su hukunta mana hadisi, saboda magabata duk sun tattauna akan su. To taqribin ma zai taimaka ma dan Allah ana ganewa ko kuma shi wannan da na gaya ma, Qurratul Aini fi tarajum rijal sahihaini, yana da kyan gaske, 02 ne. To duk zai taimaka. Shi sai ya ce kama fi taqribi akwai ayyuma guda